أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira tare da ni Adam Umar Yakasai. A darasinmu na yau za mu tattauna akan sharaɗan azumi. Shi azumi ba a yin sa sai mutum ya taka wasu sharaɗai waɗanda idan an same su to lallai azumi ya kama mutum. Kuma rashin su yana iya bayuwa a ce azumi baya kan mutum. Na farko akwai musulunci. Musuluncin nan, duk wanda zai yi wata ibada matuƙar ba a musulunci yake ba, ba karɓaɓɓiya ba ce. To na farko dole wanda zai azumi sai ya zama musulmi ne, shine azumi ya hau kansa. Abu na biyu shine balaga. Dole mutum daga lokacin da ya balaga shine an ɗora masa alƙalami. Idan ya yi azumi za a ba shi ladansa, idan bai ba, ba za a rubuta mai zunubin bai aikata azumi ba. Shine mataki na biyu. A mataki na uku shine ya zama mutum ya samu hankali. Dole azumi mai hankali ne yake yin sa. Wanda ba shi da hankali, mahaukaci, ko wanda ya shiga wani yanayi, kamar yanzu wanda ya suma, azumi ya faɗi daga kansa sai dai in ya farka. Wanda farfaɗiya ta kayar da shi ko makamantansu, wanda dai baya cikin hayyacinsa, dole ana buƙata ya zama mutum akwai hankali a tare da shi. Abu na uku, na huɗu shine tsarki. Tsarki a nan ana nufin na haiba ko na nifasi. Macen da take haiba, jinin al'ada, to ba azumi a kanta, sai dai bayan ta samu tsarki ta zo ta rama wannan azumin, amma a lokacin da take babu azumi. Haka na matar da take nifasi, shine jinin haihuwa. Duk macen da ta haihu, jinin da ake a lokacin da mace take wannan jinin babu azumi a kanta har sai ta samu tsarki, sannan za ta zo ta yi shi. Abu na biyar shine zama. Mutum ya zama mazauni ne. In mutum mazauni ne to yanzu azumi ya kama shi. Dalili kuwa saboda an ce babu azumi, mutum idan ya zama matafiyi ne zai iya ajiye azumi, tunda can Ubangiji Maɗaukaki ya gaya mana ya ce wa in kuntum marba aw ala safarin, ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar. Idan kun kasance marasa lafiya ko a bisa halin tafiya, to ku ƙididdiga azumin daga wasu kwanakin. Saboda haka ashe kenan idan mutum zai tafiya, musamman a da da suke yin tafiye-tafiye, wani lokacin na yaƙi ne, wani lokacin tafiya ce da ba abin hawa kamar yanzu da ake da mota, jirgi da makamantansu. Tafiya ce wacce take ake yi a doki, jaki, alfadari da makamantansu. To shi sa Ubangiji ya ce idan kun kasance marasa matafiya, to yanzu wannan azumi mutum sai ya ajiye azumi. Amma sai ce fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ku zo ku rama su, ku ƙididdige su a cikin wasu kwanakin daban. Abu na shida wanda yake na ƙarshe daga sharaɗan azumi shine lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, mutum duk wanda yake da lafiya ya haɗa wancan sharaɗan, musulmi ne shi, baligi ne shi, yana da hankali, yana da tsarki, mazauni ne shi, kuma ga shi da lafiya, to azumi yana kansa. Idan kuwa ba shi da lafiya, akwai rashin lafiyar da wani ba za ta iya barinsa ba. Malamai sun faɗi musamman rashin lafiya matakanta. Akwai rashin lafiyar da in mutum ya ce zai yi azumin, bayan ciwon da yake da shi, yin azumin sai ya ƙara haifar masa da wani ciwon, zai ajiye azumi. Akwai wanda idan ba shi da lafiya, yin azumin zai saka ciwonsa ya tashi, to shi ma sai ya ajiye. Ba kamar yadda wasu suke ganin cewa ina tunanin, wani kawai hasashe zai cewa yana tunanin idan ya yi azumi abu kaza zai faru da shi. An fi so mutum in ba shi da tabbas ya fara gwadawa ya gani. Saboda haka idan mutum ya haɗa waɗannan sharaɗai guda shida, to azumi ya kama shi. Su ne sharaɗan da su ne yake inganta mutum ya yi azumi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.